Suriya ƙashin kanta. Amma dai tun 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 hedikwatar ta shine Dimashka. Kuma dukkan mu in ba mu manta ba, daular musulunci ta Banu Umayya Dimashka ta zauna, sai da birnin Dimashka ya kwashe shekara 84 shine asima, shine capital na musulmin duniya. Lokacin gwamnatin Muawiya da nan da Muawiya da ɗan shi Yazidu, da Muawiya to ɗan Yazidu ɗan Muawiya, da Marwanu da Abdul Malik ɗan Marwan, da Walidu ɗan Abdul Malik, da Sulaimanu ɗan Abdul Malik, da Umar bin Abdul Aziz, da Yazidu ɗan Abdul Malik, dukkan su har zuwa Marwanul Himar a birnin Damashqa sun ka zauna, ta zama cibiyar daula, kuma tana daga cikin cibiyar Alkur'ani. Menene wannan kace wa tilka Dimashq Sham daru Ibn Amir, wanga Ibn Amir makaranci, kaga duk yan Sham ne, cibiyar ilimi ce. Wannan shine ƙasar wannan ƙasa mai tarihi. To amma cikin baƙar jarabawa, bayan roshewar daular musulunci ta Turkiya, sai aka samu wata jam'iyyar siyasa ta markisanci ƙarƙashin wani tsari alba'as, wata ba'asul arabi. Can sadda an kai wani yunkurin Laraba na a zubar da addini baya, addini ya hana Laraba ci gaba, a watsar da addini a zo a sa ci gaba. To da baya sai an ka kafa wannan jam'iyya. Bayan waccan ba'as sun yi mulki, wagga jam'iyya wadda su 'yan gidan Asad Hafizu, wanda da shi Hafizu al-Asad da shi ɗai da ɗan shi shekara 50 sun kai da biyu suna mulkin ƙasar. To amma kuma ba maganar musulunci, duk da zamanta gidan ilimi, cibiyar ilimi, amma ba shari'ar musulunci a Suriya. Gwamnatin ma ba ta yadda da ma shari'ar musulunci ba, sai dai irin wasu abubuwa haka nan, akwai majalisar fatawa, akwai menene, akwai menene, amma dai a tsarin ba a yadda ba. Sannan kuma masu mulkin ƙasar 'yan Nusairiya, wata ƙungiya ce ta Shi'a ana ce mata Nusairiya, to su ne ka tahiyar da gwamnatin ƙasar. Can wancan lokacin Rabi'ul Arabi an zaci za a kawar da gwamnatin Hafi wanga Asad da shi yanzu Bashar al-Asad, amma sai zan cewa Allah bai kaddarci an ka kai gwamnatin ba, saboda ita gwamnatin tana tare da Rasha kuma tana tare da Iran da Hezbollahi. Tun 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 suna da ƙawance. Shi yasa wannan lokaci masu tawaye aka yi aka yi aka yi ba aka kifar da ita ba. To sai yanzu addara dai ta sa aka kifar da gwamnatin, 'yan ƙasa gaba ɗaya dai sun gaji, shi kenan aka kori, dole shi shugaban ya arce ya koma Moscow don can zai ta yi mulkin su ya ƙare na shekara 52 da shi da baban shi. To yanzu masu tawa masu abin nan sun anshi ƙasa. Ɗan sauƙi-sauƙin da an ka samu, wanda ya jagorancin cin Dimashqa ɗin, to ɓangaren Islamina ne, don yunƙurin wanda yake akwai Islamina masu musulunci, sai dai su ma ba ƙungiya guda ba. Akwai 'yan ƙasa zalla, 'yan kishin ƙasa zalla, ladiniyina. Amma dai yanzu a gaba dai shi wannan Jolani, wanda shi mai kishin musulunci ne alal aƙalli. To akwai ƙungiyoyi daban-daban na yaƙin masu ɗauke da makamai. Akwai ɓangaren Kurdawa su, akwai kuma ƙungiyoyi waɗanda 'yan dimokuraɗiyya da 'yan menene da sauransu. To amma yanzu sai ga Amerika ta ce ba za ta janye sojojinta ba idan aka nuna su waɗanga da na anshi ƙasar suka nuna za su kafa gwamnatin musulunci tsatsaura, shi an manufarsu, to za su ci gaba da yaƙi da su. Shi shugaba mai barin gado yanzu ya faɗi haka, shi ma sabon shugaba ya ce to yana nan yana sa ido. Amma abin mamaki, a cikin haka yanzu sai ga Isra'ila ta yi sauri ta shigo da sojojinta har ta kame wani yanki. Sannan Isra'ila ta ce a shirye take ta yaƙi duk waɗanda sun ka ce ba su ƙaunarta. Tarayyar Turai suna son su yi a yi gwamnati dai wadda babu addini.
A yi gwamnatin da babu addini. To amma labudda kaga yanzu abinda muke tsoro, Allah ya kare, abinda ya faru Afghanistan na farko can. Kaga Afghanistan ƙungiyoyi ne guda tara sun ka haɗu sun ka yi jihadi, da sun ka kori Najibu Shaitan, Najibullahi aka ce mashi, amma ba Najibullahi ba gaskiya, wanda Rasha ta kafa ko tarayyar Soviet, da aka kore shi, ƙungiyoyin ga guda tara na musulunci ba daidai ba ne, shi kenan sai a zo a ɗabbaka musulunci a haɗa kai. Sai tura sun ka haɗa su haɗa ƙazamin yaƙi, ɓangaren Sibgatullahi Mujaddadi, ɓangaren wane ne, ɓangaren wane ne, Kalbudini Hekmatyar. Kun san suka ci gaba da yaƙi gumurzu bayan an kiwar da gwamnatin waccan Rasha, an kori Rasha. Sai da matasa matasa sun ka ce to wannan ba ta haifar mana da ɗa mai ido. Ɗalibai suka taso, su ne aka ce ma Taliban. Suka zo suka nemi shugabanninsu, lalle a bari, lalle ku je ku zauna, Allah ya ce in kun yi jayayya ga wani al'amari ku mai da shi ilallahi war rasuli. Mu muna ganin mu yi maku mubaya a yaƙi, muhajiri da ansar ɗinmu, amma kuma ku zo yanzu da baya ku. To manyan nan ba su bari ba, matasan nan sun ka ɗauki makami, sai sun ka kore, sai sun ka ƙarfin duk waɗannan. Ba shi a dalili farko sun ka kafa gwamnatin Taliban. To tun da matasa ne da kawa, don da dai akwai shugabancin shi wancan shugaba na farko, dole dai sai an samu fahimta mai tsauri, tun da wajen matasa sai an samu tsauri wajen wani al'amari. To sannan an ka dawo aka ci gaba da yaƙi. Amerika ta je ta yi yaƙi bayan ita ta taimaka can koran Rasha. To yanzu kuma sai ta dawo ta yi yaƙi da su da sun ka ce addini za su yi, su 'yan Taliban, bayan da kuma har taimako sun ba su. To sai sun ka kori gwamnatin Taliban. To da yake 'yan Taliban su sun riga sun shirya, suka ce ta ai ja da baya ga rago ba, sai suka koma daji cikin duwatsu, suka hura wani sabon jihadi, suka gwabza da Amerika shekara 20. Su yaƙin ruwa ne, abincinsu ne. Ƙarshe Amerika ta gudu, ta kwashe ko matsanta. Suka dawo suka sake kawo gwamnati wagga ta yanzu, wanda shi shugabanta malamin addini ne, malamin hadisi ne. Illa dai duniya ba ta yarda da gwamnatin ba gaba ɗaya, ba su hulɗa, suna na amma matsayin gwamnati suna ta yadda al'amuransu. To abinda muka tsoro irin wannan yanzu, yadda an kai Libya an haɗu da masu kishin musulunci da kaga Libya an yi wannan ne, ana na ana faɗa. To abinda muka tsoro, Allah ya tsare ga gas su zo su haɗa yaƙi. Kaga in an haɗa yaƙi, ƙarhin juna sai a zo a rusa juna. Irin abin da an kai can, aka haɗa yaƙi na cikin gida tun wancan zamani na farko. To muna roƙo ga Allah ya tsare daga haka. Amma dai abin da kowa ji daɗi, shugabannin nan da suka zo suka ce kada a ɓata dukiyoyin gwamnati, ka a kashe kowa, kuma kada a yi ramuwar gayya ga wani, duk wanda ya bi gwamnatin nan da ƙarfi ce an ka tulasta mai. Kaga ai sun hikima, sun ka ce duk wanda ya bi gwamnatin nan kan dole ya bi ta. Don ga wannan lokaci ko ka bi gwamnatin Bashar Asad ko ka tai lahira ko gidan yari. Akwai wani gidan yari da sun ka fashe, ratayewa aka yi da yan giya wagga ta abin nan ma aka yi rataye mutane. Ƙasa ma wani wuri ga ƙasan mutane nan ne shi kenan ne shi duk kai adawa da shi. Akwai wanda tun uban yana zanne gida, tun uban ya jefa shi gidan yari, sai yanzu an kai da shi ba a ma gane shi. Sannan su ba dimokuraɗiyya, babu yancin ɗan adam, an jefa ka an jefa ka. Da yawa ƙasashen Laraba suna wannan har yanzu, ba magana yancin bil adam, ba wani lauya ko wani bai wane ne. In ka ga ana maganar lauya, ai Najeriya ce da sauran Turai da sauransu. Su waɗannan ƙasashe da suka ina maganar me, wai magana ma wani ya tai gidan yarin ko ya mai wane mutum. To yanzu akwai wanda an ka hita kai bisa ga haka nan ne. Akwai wani yanzu direban jirgin sama da an ka hita kai lokacin shi Bashar al-Assad ya ce ya ba da umarni wannan ya tai da jirgin sama ya ruwa wani ƙauye ne na musulmi, ya yi masu ruwan wuta gaba ɗaya. Ya kiyaye je aje masu jirgin su ya tsere, sai an ka kamo shi, an ka cinna shi gidan yari, yanzu shekara shi 19. Sun hita kai da su.
Amma sun yi tsaye gada a ƙone. Za ka ga sadda sun ka shiga gidan shugaban ƙasa, a lokacin da wasu na ƙoƙarin ɗaukar kayan su 'yan Islami da suna haramun, haza malu sha'ab, ba dukiyar bashar ba ce, ta ƙasa ce, haram. Tun nan sun ka fara aikin Hisba, haramun, haramun, ana anshiya cikin kwanciyar hankali ana mayarwa. An ka so a je 'yan siyasa ta ba'as a kai masu hari, aka ce a'a. Su sojojin ƙasa sun cire uniform, sun sa kayan gida. An ka ce ba a ce su ma sojojin a kai masu hari ba, ba a ce a yi ɓanna ba, a yi ƙoƙari dai a yi. Sai shi wannan Jaulan ya jagoranci musulmi a babban masallacin Amawi, ya je huɗuba. Yana cikin huɗuba lokacin sallah ta ya ce to a tashi a yi sallah. To kaga sun hana ɓanna, dan da yanzu an yi kashe-kashe. Ya ce sannan ba magana ɗaukar fansa ga wannan, cewa wai a tafi a biya wasu 'yan jam'iyyar shi da 'yan uwan shi, a je a ɗauki fansa ga a yi wannan. To shi to kuma ma gaskiya prime minister shi abin da ya dole an yi abu an yaba mashi, shi prime minister wancan shugaban da aka kora, sai daga gida ne ya hito ya jawabi, ya ce to muna maraba da wannan al'amari da ya kasance, ni ina cikin gidana kuma ba zan gudu ba, amma ina sanar da waɗanga da Allah ya ba sun ka anshi sirroran gwamnati yana ga hannuna, ga a yi faula a zo a rugurguza gaba ɗai irin wanda an kai wasu wurare ba fayil na gwamnati komai ya lalace. Ya ce ga a yi wannan, ku bari mu a ba da mulki cikin ruwan cikin hanya mai kyau, kuma ni ba ni son kowane mukami, amma amanonin da a gabana matsayina na prime minister ƙasa, duk sirrin ƙasa yana ga hannuna, don Allah ku yadda da gwamnatin da 'yan ƙasar sun ka zaɓa, to ni shirye nake in hand over, in miƙa musu, in dawo gidana in zanna. In ma ina da wani laifi ko kai ni kotu an kai na yadda. To gaskiya an girgiza mashi wannan mutumin, an girgiza mashi jawabin da ya yi. To mu yi ta yi musu addu'a Allah ba su kyakkyawan mahita, amma fa Isra'ila na da mugunyan manufa tunda har ta fara shiga. Turawa Amerika da magoya bayanta suna da mugunyan manufa. To muna roƙo ga Allah ya ba su mahita mai kyau, mu ji an kafa gwamnati mai kishin musulunci a Suriya. Wa yawma izin ya farhul mu'minuna, a ji cewa za a yi shari'ar musulunci a Suriya. Kuma kada Allah ya sa a yi abin da an kai Misira. Sun bari da Misira da sun kaga ba makawa dole, da Turawan da Yahudawan duniya da munafukan duniya sun ka ce to yunkurin da samari sun kai yanzu to mu kauce mu dan zauna. Kaga sai an ka bari an kai zaɓe, da an kai zaɓe wa an ka zaɓa Mursi mai kishi addini an ka zaɓa, dole an ka ƙyale. Kuma an ka ce ya za a yi, an ka ce wallahi a rantsar da shi, shi a zaman lahiya, a ba shi gwamnatin nan, shi a zaman lahiya. Misira wanda ba a taɓa zaɓen dimokuraɗiyya irin wannan ba. To amma sai sun ka ce amma ku bari sai mu shirya makirci ƙarƙashin ƙasa, sai mu kunna bala'i. Sai an ka zo an kai ta rarraba ma samari kuɗi a hito a yi bore. Kuma ga wannan lokaci sadda domin mun tahi Misira sadda Mursi ɗin na mulki, sai muka yi ta ganin wata irin zanga-zanga a yi jeri haka, abinda suka rubuta wa lalis shari'a, ba mu son shari'a. Sai suka ce addinu lillahi ga wasu kwalaye, mun bi ta nan wajen Azhar, ga wacan Azhar sabuwa, gashi duk an yi layi, addinu lillahi wal waɗanu lana. Allah adda addini amma mu adda ƙasanmu. Don haka addinin Allah ya zama daban. Lalidin, sai su ce lalidini siyasi, ba ruwanmu da addinin siyasa. To haka an kai ta wannan zanga-zanga. To ƙarshe sai ta bore, an ka zo an ka sa sojoji sun ka ga yar dama, tura da munafukai sun ka yadda, aka zo aka yi ma Dr. Mursi juyin mulki, aka kai shi gidan yari, da can an ka kashe shi, an ka kama dukkan masu kishin addinin gaba ɗaya, sai wanda ya gudu. To yanzu ita Suriya duk wanda wanga ya kora, Hafizu al-Assad da wanda ɗan ya kora, an ce duk su dawo yanzu. Akwai wanda sai da ya sujada da ya zo bakin iyaka, shekara 49 rabon shi da taka ƙasar shi. To Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka haɗa kansu, ka tsare daga ai wani zubar da jini tsakaninsu. Wannan takaitaccen saƙo ne insha Allah, yadda ake in an bi al'amuran dai ana ji.
Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana akwai alaran mashagira bai da lahiya amma ji sauƙi, Allah ba shi lafiya, da sauran marasa lahiyar mu na gida daji da asibitota. Subhana rabbika rabbil izzati, dan ya samu to. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.